Abu guda uku kar ka yarda mace ka tambayi mace ta yi maka shi, ka bari ita ta yi da kanta. Kuna soyayya da yarinya, kar ka kana ce mata "Ina son ki, ina ƙaunar ki, ina son ki, I love you." Kullum kana gaya mata a zahiri, kuna tsaye da ita, kuna hira ko kuma kuna waya da ita ko kuma kuna chatting. Amma ita ko da rana ɗaya ne bata taɓa gaya mata cewa "I love you" ba, bata taɓa gaya maka cewa ina son ka ba. Amma kullum kai ne kake faɗi. To na farko ya kamata ka tsaya da faɗin wannan kalma. You understand? Ka tsaya ka daina, because duk lokacin da kace mata kana son ta, kana son ta, ita bata ce maka ba, it mean akwai ayan tambaya. Wato har yanzu bata aminta da kai ba. Har yanzu soyayyan nata bai kama ka ba. To barin shi, daina faɗin, zai sa mata tunanin cewa me yasa wane da yana ce min yana so na, yana ƙauna na, amma yanzu ya daina yi, me yasa? To me yasan nan zai sa ta tunani. Tunanin nan yanzu ita kuma tunani yana ƙara mace soyayya a zuciyanta. Tunani na sa mace soyayya ya ringa ƙaruwa cewa me yasa? Duk lokacin da mace ka daina wani abun da ita ba ta yi maka, to zai sa ta tunani. To wannan tunanin kuma ita kuma za ta ringa damuwa da kai. Hankalinta zai fara zuwa gunka. Ka gane? Mutuncinka da darajanka zai dawo. Ba za ka zama kana da gaggawa ba. Yawan gaya mata ita ba ta gaya maka, za ta ringa kallon ka namiji desperate man, namiji mai gaggawa. Ita kuma mace duk duniya ba wanda ta tsana kamar namiji mai gaggawa. Ba ta girmama shi, ba ta daraja shi, ba ta ɗaukar shi da muhimmanci. Soyayyan ma baya kama ta saboda kana da gaggawa, kana saurin isanta. Ya kamata ka san wannan, very very important. Sannan again, kuna soyayya da yarinya, sai ya zamana cewa ba ta kiranka da sunan soyayya, tana kiranka da sunanka. You understand? Sai ka ce mata ni ina so ki ringa kirana da suna Habibti, Hayati ko Bloody. Sai ita ɗin har yanzu tana kiranka da sunanka. Wato a taƙaice dai ba ta kiranka da suna irin masu daɗi irin na soyayya ɗin nan. A'a, sweetheart, Habibti, Hayati, Bloody, ya Amar, ba ta kiranka. Kuma ka nemi ta kira ka kuma ba ta kiranka. To kuma har yanzu ita ma soyayyan nata bai kama ka ba. Ba ta son ka sosai. Shi yasa ba za ta iya kiranka ba saboda ba ta son ka. Idan mace ba ta iya yi maka wani abu, to har yanzu ba ta son ka. Idan mace tana iya maka wani abu, to tana son ka. Shi yasa ma za ta iya yin wannan abun. To na farko shine kai kuma ka daina kiranta da sunan soyayya. Sai ka dakata sai ran da ta koma tana kiranka saboda ka ɗauki kanka da muhimmanci a gare ta. Kun gane abun? Na uku shine kuna soyayya da yarinya, kar ka ringa roƙonta "Don Allah ki ringa kirana mana." Ba ta kiranka, kana roƙon kira. Idan mace naturally a zuciyanta idan tana son abu za ta kira kiran shi, because idan mace tana tunanin abu za ta ringa kiran abun. You understand? Duk lokacin da ka ga mace ta kira ka ko ta yi maka flashing, tana tunanin ka ne. Soyayyanka ya ratsa zuciyanta. Hankalinta yana tunanin ka, shi yasa za ta kira ka. Idan bata kira ka ba, to soyayyan naka bai kama zuciyanta ba, shi yasa bata kira ka ba. Kar ka roƙi kira. In tana son ka, farko lokacin da ka fara soyayya da ita za ka yi haƙuri, kai ne za ka kira ta, sai ka gina soyayyanka, sai ka bari ita ma ta fara me? Ta fara kiran ka, to ta fara maka flash. Da zaran ka san soyayyan naka ya kama ta, sai ka bari ita ma wata rana ta ringa kiran ka da kuɗinta ko ta ringa maka flashing. Hakan soyayyanta zai ginu a zuciyanta. You understand? In kai ne kake ta kiranta, kana ta kiranta, kai ne kake son ta fa, ita ba ta son ka. Dole wanda kake soyayya da ita, ita ma ta kira ka ko ta yi maka flashing, ta yi maka text, ta fara maka magana. Ba kullum kai ne za ka ringa magana ba. In kai ne kake magana, to kai ne kake son ta fa. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, videos ɗina yana YouTube insha Allah. Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu gaba ɗaya.